Me yasa nace haka? Bin Baz rahmatullahi alaihi ya yi shekara 27 yana karantaswa, karatu ne kullun ne, kullun ne, ba wai irin wannan ba ne na sai sati. Cikin shekara 27 rana biyu ɗaya abba a yi ba, rana biyu ɗaya cikin shekara 27 kullum ake yi. Yanzu wani cikin ku mai rauni sosai iri na, wanda yake rauni ne shi kawai, babu rashin lahiya, babu uzuri, mai rauni iri na haka zai cewa, to bari in gaya muku ko akwai ko babu. Zan gaya muku, in ba ku wannan kisa za ku gane ko akwai ko babu. Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, na je wajen shi wata ran cikin azumi na saurari karatun shi. Cikin 20 da wani abu ga azumi, ya rasu 16 ga Shawwal, za ka saura kwana 10 sha wani abu ya rasu. Ni je ni saurari karatun shi a cikin masallacin Makka. Ban taɓa manci abubuwan ni saurara cikin, ni saurari cewa bai kamata ana amfani da kalandar Girgori ba, ya kamata musulmi su tsaya ga kalandar, a ba nan ba ne. Ganin ni ji bambancin mazi da hitsari wajen najasa. Ganin ni ji magana, yayi magana game da wajibcin wankan Juma'a ga dukkan musulmi, yake cewa annabi shi yafi kowa iya fiqh, yafi kowa kaza, ya ce wajibun, bai kamata a zo a ce ba wajibun ba da sauransu. Bayan ya gama karatu haka, sai ce masu sauran karatu, mun yi ittifaki da ku, idan na tashi babu wanda zai bi na, har wanda ya bi ni ya tambaya, an gama tambaya daga nan, kun yadda, kun yadda, sai ya tafi. Gobe ni zo sauraron karatu bayan sallar asuba ne, ni diba ko ina masallaci ban gan shi ba, amma ga muryar shi ina ji ga lasfika, ga muryar shi ina ji ga lasfika, ni diba ko ina ban gan shi ba, sai ni tsaya ginin wata lasfika haka ina saurare. Rannan ne ya magana cewa baya kyautatuwa a yi amfani da kalandar Girgori, ya kamata da Allah ya ce inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran, mu tsaya kalandar mu waye da yayi wannan maganar. Sai na tashi ni tafiya ta. Shikenan, bayan ana gama azumi, 27 ga azumi ne, ana gama azumi da kwana 16 Allah ya mai rasuwa. Bayan ya yi shekara 5 da rasuwa, sai na zo na ga wani littafi da aka yi masters akan shi. Kun san yi masters akan mutum, aka rubuta tarihi ne daga farko. Ko da ni diba a tarihi ne daga farko, sai aka rubuta rannan da ni zo ina nema ne. Kun san abin da ke aukuwa? Ashe kullun bisa gadon asibiti ne yake kwance. Daga can ne yake tasowa ya zo ya yi karatu, ya koma asibiti kwance, a ci gaba da sa mai ruwa, a ci gaba da yi mai allurori. Rannan da ni zo ban ganai ba, rashin lahiya ce ta yi tsanani. Likitoci suka ce lalle bai iya fita. In ya farfado sai ya ce musu, "Innan nasa wat tullaba yantaziruna na fil harami wala yanbaghi lana an nukhalifahum." Ya ce ɗalibai da mutane suna can suna jira na mu zo mu yi musu karatu a harami, bai kamata a ce mu saba musu ba. Likitoci ce jikinka baya iya zuwa, ba ka yarda. In ya farfado ya ce musu, "Innan nasa wat tullaba yantaziruna na fil harami wala yanbaghi lana an nukhalifahum." Mutanen da ɗalibai ga su can suna jiran mu za a yi karatu, bai kamata ba. Likitoci da suka ga nacin shi ya yawa, sai aka sa shi cikin ambulance aka zo da shi. Yana kwanci cikin ambulance bai iya fitowa, haka mai microphone yake karatu. Ka ji masu himma ko? Ka ji ko ana rashin lahiya ko ba a rashin lahiya ko? Ba da wani masassara ko zazzaɓi ko ciwon ido ko wani waye waye ba. Ka ji masu himma. Yana kwanci cikin ambulance bai iya fitowa, ga microphone an kara mai yana karanta suwa, yana karanta da jama'a. Bai dai son, domin ya ɗauki ibada ne, bai dai son cewa wani abu ya abin nan. Don haka duk abin da ya kawo ne gaya muku, ina son ku saboda Allah, kuma don shi yake gaito muku wasu mallamai, amma dai ina da rauni sai ku yi haƙuri da ni, ni ma. Da wani ya tambaye ya ce wai babu shugaba, babu mutane irin su Bin Baz. Ya ce ɗaliban da su Bin Baz suka karanta suwa babu irin su yanzu. Wani ya zo ya ce ma Umar bin Khattab, ya ce mai Umar, aina alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa? Ina wa'inda, kun ga maroki ne ko? Kun ga Qur'ani ya ce cikin sahabbai akwai alladhina yu'thiruna, wa'inda ke matsa ma kansu su ba wani. Sai zai ce mai ina suke wa'inda ke matsa ma kansu? Yana tambayar Umar ko da su, sai ce zahabu ma alladhina la yas'aluna nasa ilhafa. Ya ce sun wuce tare da waɗanda ba su roƙo, kai roƙo ka tawayi. Su wa'ancan guda biyu ne aka ce waɗannan suna matsa ma kansu su bai, waɗannan ba su roƙo. Kai ka zo roƙo kana tambaya ina waɗanda ka matsa ma kansu su bai, sun taya su tare da waɗanda ba su roƙo. Saboda haka shi ma Uthaymin ya taya da irin waɗancan ɗalibai. Allah ya muna rahama gaba ɗaya. Akwai sharar masallaci da ya kamata a yi.